Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda. Lamarin nan yana bani tsoro.
Eh, ba ma lamari ba. Ni addu'ar da nake, Ubangiji Allah ka ba mu damana mai albarka.
Amin.
Allah ka albarkace mu. Allah ka ba mu ruwa. Ya wani abu za ka ban?
Wannan nawa ce?
500.
Nawa ce wannan?
500 ce.
Abun ban takaici.
Eh.
Abun ban mamaki. Abun ban al'ajabi. Abun ban haushi. Wai a ce yanzu babu abin da za ka saye tiya ɗaya a wannan kuɗin. Wannan ƙasan ina za mu da ita? Masara ta hi ƙarfin 500.
Eh.
Gero ya hi ƙarfin 500.
Dawa fa?
Dawa ta hi ƙarfin, kai, garin rogo ya hi 500.
To wake?
Fulawa ta hi 500. Ai wake yanzu ya zama daga gidan sarki sai gidan gwamna sai gidan ɗan majalisa ake cin shi.
Haba, haba dalla. Shi ya sanya wannan shugabannin namu ba su da adalci.
Hannu, hannunka mai sanda.
Wallahi mu zagin shugabanni yanzu muka fara. Idan ina adalci ga shugaba, da Allah gafara ta wuri nan yanzu a lissafin da kai da ina tausayi yake? Ba su da tausayi wallahi. Babu tausayi jikin wa'annan shugabannin namu.
Ni ka bani mamaki.
Yayi?
Wallahi ka bani mamaki. Wai me yasa kowane irin abu aka ɗebo sai a ce dai shugaba?
A'a, duk wannan masifa ya samu. Su ne.
In tambaye ka, za ka gaya min gaskiya?
Aji inda take zan gaya.
Tsakaninka da Allah.
Eh?
Ina ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da shago na sai da shinkafa da masara da gero da dawa? Mai magana Allah.
Yau kai ma banda abinka, ina ruwan Muhammadu Buhari da buɗe shago? Ai ba bai da shago.
To da Allah kana iya kai da shagon da Aminu Bello Masari gwamnan Katsina yake sai da shinkafa da masara da gero?
Ai ya ma wuce na har abada. A'a. Haba da Allah.
To me yasa kuke zagin shugabanni? To ana magana abinci, na ce maka na je kasuwa sayan abinci. Babu komai sai a ce mana ya tashi. Daidai da magi wannan yanzu aka sa ya tashi.
Kwanta da hankalinka. Shi Muhammadu Buhari ba shi ya kulle boda ba?
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Ah, shi ya kulle boda. Ko ka mance? Ah, ya kulle boda. A buɗe boda a gani mana.
In tambaye ka zaka bani, zaka gaya min gaskiya?
Eh mana.
Da aka kulle boda.
Eh.
Ba mu da shinkafa 'yar gida da aka ta kwasa kuɗi ana miƙa ma talakawa suna noma?
Wai ka ji magana shinkafa gida. Idan kai sati ɗaya kana cin shinkafan mai gida, Alkur'an sai ka kwanta asibiti an je cire maka appendix. Saboda duwatsu, Allah ji kake.
Shinkafa ta mu ta gida?
Idan ka ci shinkafan mai gida, ji za ka yi kamar ka haɗu dutsen ma. Kwarrab duk duwatsu. Haba da Allah.
To bari a je mana magana shinkafa.
Eh.
Ita kuma masara da gero da dawa da wake.
Eh.
Su kuma made in ina ne?
Ai
Su ma boda aka kulle ba a samu masara da shinkafa da gero da dawa ba? Da wake? Su ma boda aka kulle? Mu ji tsoron Allah.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Ni ina son idan ana magana gaskiya a yi ta dalla-dalla. Tsakaninka da girman Allah. Shinkafa ka ce an kulle boda. To da masara, da gero, da dawa, da wake, da gyaɗa, gaya mani su kuma wane wata aka noma su?
Hada garin rogo.
Hada garin rogo.
Ba ruwansu da boda. Babu ruwansu da
To kana iya gaya man wane wata aka noma su suka yi muguwar tsada kwanan nan? Ko ba tun shekarar ta wuce aka noma su ba?
Eh, kuma fa. A kuma fa.
To kaga in kau haka ne, ashe akwai cutarwa tsakaninmu mu talakawa. Da wa'anda Allah ya ba arziki suke kasuwa, da Da wa'anda Allah ya ba arzikin kasuwa, da wa'anda Allah ya ba dama su saya su sayar, da yawa ba su yi tsakani da Allah.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Eh, kuma fa ka gane da kwai Almu.
To.
Malam Almu yana nan da wani katon sito a unguwarmu, in ban da wake ake ta kawowa buhunna buhunna yana tarawa ciki. Wai sai idan ya yi tsada sai ya fiddo kuma dan ya ƙara kuɗi.
To dan girman Allah, yanzu wannan mutumin kila idan ka bibiya da shi ake zaunawa ana zagin shugabanni. Ban kai ina ma iya cewa su ke tunzura ku suna ziga ku kuna zagin shugabanni. Mutumin da ya kwashe shaguna ya cika su da wake ya kulle. Kila ni akwai mutumin da na sani naira 8,000 ya sayi buhun wake. Amma bai hiddo shi ba sai banan nan kusa shekara 3. Naira 8,000 sai banan nan ya hiddo shi buhun wake ya kai naira 54,000.
Ina Opera? Ka san sitan Opera? Sitan Opera nan na keke da masara. Allah ya sa ta nini.
To yanzu wannan sai ka ce mashi mai tsoron Allah.
Allah ya sa ta nini. Akan ina wa?
Baka zage shi ba.
Yayi.
Kuma kila makwabcinka ne, amma ya san abincin da gidanka ya yi tsada. Ya san kana iya kwana baka ci ba, bai ji tausanka ba, amma shi baka zage shi ba sai dai gwamnati.
Eh, tsaya da Allah.
Shi baka zage shi ba sai gwamnati.
Yo, ai su ne yan mura uba.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Su ne ma ba wa'ancan ba, ashe nake ta wani tunane-tunane daban. Alkur'an wa'annan su ne abin Allah wadai da halinsu.
Tsakaninka da Allah, fulawa da ake amfani da ta a Najeriya.
Eh.
Najeriya ake yin ta koko oda ta ake yi wa 'yan waje? Mu faɗa mu kanmu gaskiya.
Eh to. Kai! Wato gaskiyar magana, kai da wa'azi kake yi, da wa'azinka zai yi sauƙin shiga zukatan mutane. Ka ɗan maido da hayyaci na.
To waken da ake saidawa tiya ɗaya naira 1,400, wani wuri da 500 tiya ɗaya.
Kai! Kai jama'a!
Mutumin da ya sayi wake buhu ɗaya naira 8,000, amma ya hidda shi ya saida shi naira 54,000. Riba halak ce.
Wai masara.
Amma wannan ribar ya take?
Tsaya ka ji, masara. Yanzu fa buhunta ya kai 20,000 da ko bakwai ne?
To dan girman Allah, ita ma kwana nawa da noma ta? Me yasa ba ta yi wannan tsadar ba sai yanzu? Shin me yake faruwa ne? Gwamnati ta saye ta ta ɓoye?
A'a. Wallahi cikin mu azzaluman suke, ba gwamnati ba ce.
Ka yadda gwamnati ba ta saya ta ɓoye ba?
Astagfirullah. Ba gwamnati ba ce.
To me yasa muke ta zagin gwamnati?
Ana ma bari daga yau. Allah na bari daga yau. Ga na zaki. Yo ga na zaki. Yanzu Hassan Danja. Kayan da ya ɓoye Hassan Danja ba su misaltuwa. Ba su misaltuwa. Haba da Allah.
To ai ka je da kace danja, to ai danja ne. Ai wannan ya zama danja, ya zama bala'i ga mutane. Ai in ka kira shi ga danja ba kai laifi ba. Mutumin da ke kwasa abinci ya ɓoye sai yayi tsada. Wallahi malam, na ga mutumin da ya kwashi masara ya jibge a nan wannan karamar hukuma ta kusa da mu. Nan wannan karamar hukuma, wannan tana kusa da mu.
Allah ya sa gidan shi ya toye kaf inda masara take.
Ya aje ya aje masara ta hitirela 100.
Ya toye
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Yo na san kowaye. Na san kowaye in faɗi.
Sai banan nan. Amma yanzu irin su ne, a'a, ba sai ka haɗu ba.
Na san kowaye.
Irin su ne wai mutanen nan ke jewa gwamnati ta karya su.
Wallahi ire-iren sa ya kamata mai zuga duk inda muka san da kwai wani sito wani ya ɓoye abinci dan mu shiga matsala, alkur'an mu ɓalla shagon, billahi lazi mu kwashe abincin.
Ni ban ce ba, ɗaukar doka a hannu ba aiki ka ba ne ba.
Eh, ba aiki na bane.
Ita dai gwamnatin da su al'umma su yi makansu alƙalanci.
Yanzu
Idan ka ce gwamnati ta sa kaya ta yi tsada, To ka yi aiki da hankalinka ka gane. Shin ina ne shugaban ƙasa ke da shagon sai da masara ko gero ko dawa?
Yanzu ka san Allah, ka san Allah, wallahi da kwai Musa Ismail cikin lalata Najeriya, da kwai hannun shi. Kai, in na ci gaba da lissafo muka ɗaya bayan ɗaya, ai wannan mutum alkuran azzalimi ne.
To Allah ya shirya shi.
Alkuran azzalimi ne.
To ni yanzu
Kai!
bari in taɓo maka wani wuri.
Eh.
'Yan kasuwanmu da ke yi oda kaya su kawo su, su kuma su aje. Ka ga mutum wai ya aje magi, magi wannan magi, wai ya kama magi ya aje, ya saye shi da sauƙi tun yana sauƙi, wai ya ɓoye shi ma sai yanzu ya ji ya yi tsada can shagon, sai ce shi ma bari ya ɗaga nashi. Alhali shi can shagon ƙila nashi ya ƙare ne ya tafi ya sau. To kaga tunda ya sau ya ji an ƙara mai kuɗi, in ya zo ya ƙara ba laifi bane. To amma kai kuma da ka aje naka, ka riga ka so shi da sauƙi, wai ka kama ka ɓoye kuma shi ma wai ka ɗaga shi saboda wai wancan ya so shi da tsada.
Wato ka san wani abu guda? Wallahi ka sa jikina ya sanyi.
To wannan hannunka mai sanda ne.
Wallahi ka sa jikina ya
Hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Eh.
Hannunka mai sanda ne, na ce bari mu lallaba mu yi wa mutane.
A'a.
Saboda idan al'amarin rayuwa in ba a hannunka mai sanda, to ruwa miki.
Ya Ubangiji Allah ya sa mutanen nan su Musa Ismail su canza rayuwarsu. Su canza rayuwarsu.
Amin.
Sai su dinga aje ma mutane kattan karnuka cikin gida.
Amin.
Allah ya sa su dinga canza rayuwarsu.
Amin.
Ku da ku ji tsoron Allah.
Amma kaga daga yanzu sai ku bar zagin shugabanni. In ka ji ana zagin shugabanni, dan Allah tsaya kai lissafi, kada kai haniya da kowa. Ka kwatanta ma mutum halin rayuwa, ka tambaye shi dalla dalla, ya gaya maka gaskiya. Idan ka tambaye shi in ya baka ansa fa lillahi alhamdu. Idan kaga kana gaya wa mutum bai baka ansa, to dan hayaniya ne, zaune gari banza, bai san a zauna lafiya.
Kai.
Sai ka ƙyale shi.
Eh, ka san wani abu guda? Da Allah za a nemi yafiye gwamnati ni ta yafe mani irin zagin da na yi mata ko da yanzu.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
A'a, ka yi istighfari ga Allah tana dai shugabanka ne.
Eh, Eh, dan a dan ba sani ba.
Kayi ne a bisa rashin sani. Sai ka tuba ma Allah, Allah ya yafe maka.
Dan ba sani ba.
Idan kuma Allah ya baka dama, kana iya roƙon shi gafara.
Eh.
Amma ai su ma sun san ana zagin su, kuma sun san ba da haƙƙin su ba.
Wallahi ba da
Amma ba yadda za su yi saboda mi su Allah ya ɗora ma nauyi.
Kai. Ka san wani abu? Tashi za.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannu, hannu, Hannunka mai sanda.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.